Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙar Gizo kashi ne 26. Wallahi a ranar ban yi bacci ba saboda tunanin ƙaryar da ta min. Dan ban nuna wa iyayenta ba ni ne mata hidima ba. Haka na kasa daurewa na tambaye ta, wallahi yarinyar nan sai ce min ta yayarta ce ta kama mata wajen. Ai ita gudunmawa aka mata mai yawa. Daga inda take magana na san ƙarya kawai take yi. Gashi ana ta shagalin bikin da zuwa kawai nake yi, amma zuciya ta rawa take yi akan aurenta. Dan na fara zargin tunda habba iyayenta ne ke mata hidima ba, to dole maza take bi take samun wannan kuɗin da take min ƙarya. Duk inda na so na cire zargin mai aure a haka, sai dai ji ne na kasa. Don gaskiya na kasa yadda da ita. Ga zargin ta ina yi, kaga aure ba zai yi da zargi ba. To wannan dalilin ya saka ranar ɗaurin auren kawai na fasa aurenta. Na gode Abdul, dama abin da nake son na ji kenan daga wajenka. Hamud ya kashe wayar na kallon Ami da ke kifta ido. Yana kashe wayar ta tafa hannuwa tana ikon Allah. Ita kuma Amata haka take da ƙarya? Ba iya ƙarya take da shi ba Ammi, munafuka ce. Wannan kuɗin da kika ji tana kashewa kanta, a lokacin da Bintu za ta yi aure ta bata kuɗin akan ta bani. A shirman Bintu, wai za ta aure mai kuɗi ne don ta kawo min kuɗin mai aure. Da ta tashi sai bata faɗa min ba, sai ta faɗa wa Ahmadu tunda ƙawar ta ce ita. Sai ta ba wa Ahmadu kuɗin akan ta bani miliyan 17 Ammi. Wallahi yarinyar nan sai ta riƙe kuɗin bata bani ba. Iya nan fa bai ishe ta ba, da Bintin ta gane bata bani ba, ta ce ta bata kuɗinta. Wai sai ta je ta samu mijin Bintin. Ta ce masa wai Binta saboda ta samu min kuɗi ta aure shi. Kuma wai Bintin na zuwa wajena. Ammi, tsakanina da Allah wannan ba masifa ta so ta jawo min ba? Mai kuɗi ne mijin Bintin. Da a ce ya yadda a lokacin ai zai iya zuwa ya ɗaure ni ina zaman zamana, ban san hawa ba ban san sauka ba. To akan wannan sharan da ta yi wa Bintin shine fa ta je gida ta yi mata wannan yankan. Da mijinta ma shirin ta cikin jikinta yayi ya ce nawa ne. Kin ga dole ta ji haushi. Yanzu dai akan hakan wallahi mijin Bintin ya sake ta. Ammi, ina ta so na miki bayani kin iya ki saurare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. Wai amma ta ce da irin wannan abin? Haka take dama? Ammi ta ce cikin tsananin mamakin da ya saka ta kasa motsi. Hamud da ya ji daɗin yadda Ammi ta sako, ya fito mami da hannu yana, matso nan mami. So nake ki kira Amatu a wayarki. Idan ta ɗauka ki ce mata cikin kuka, ai kin faɗa wa Abba kin fasa auren. Ammi kuma ta ce gobe za a maida masa kayansa, ba za ki aure ɗan iska ba. Sai ki fashe da kuka ki ce Abdul ya cuce kin dai gane ai. Mami ki ɗaga ta da sauri don tun ɗazu take tsinewa Amatu a ranta. Dan da yanzu ta kai ta ta baro ta. Ammi ko sakkowa ta daga kan kujerar don ji ta zafi na shigar ta, ta kasa yadda haka Amatun take. So kawai take ta ji mai Amatun za ta ce idan mamin ta faɗa mata haka. Mahaifin Hamud shi ma ya taso ya zo ya tsaya akan mamin da ta saka wayar a handsfree. Yana dab da katsewa murya Amatun ta ratso wayar da, "Mami, na'am Anta Amatu, ya aka yi mami?" "Anta Amatu, yanzu nan na baro falon Abba. Na faɗa masa na fasa auren Abdul. Na faɗa masa wata ƙawata ce duk ta faɗa min halinsa. Na ce masa ba zan iya auren shi ba." "Alhamdulillah, me kuma Abban ya ce?" Suka ji murya Amatu cikin doki. Ammi ta toshe bakinta da hannu saboda salatin da ya so su buce mata a fili. "Abba ya ce ba zai yi min auren dole ba, Ammi ta ce gobe za a maida masa da kayansa. Anta Amatu, wallahi Abdul ya cuce ni." "Mami, ai gode wa Allah zaki da baki kai ga aurensa ba. Kin san halinsa kuwa? Ai ina tunanin yana ɗauke ma da cuta. Don haka karuwai yake bi. Ya aka yi masu Abba suka yadda haka da wuri? Na ɗauka fa cewa za su yi sai sun yi bincike. Kuka nake ta musu ina rantsuwar ba zan aure shi ba. Da na aure shi gwara na kashe kaina. To Ammi ta ga na dage ta ce kawai bar a maida musu da kayansu tunda na dage. Da kyau ɗan wata. Ai ana maida musu kayansu ki masa text mai zafi. Ki zazzage shi ki huce haushin yaudarar da ya so ya miki." "Insha Allah Anta Amatu, yanzu ma ni zan tura masa text ɗin." "Yauwa ƙanwata. Karki wani damu. Ai kina da kyau. Wallahi kwanan nan zaki samu wani miji mai kyau mai kuɗi. Auren Abdul ba alheri ba ne a gare ki sam." Mahaifinsa Hamud kasa jurewa yi, ya kai hannu zai ƙwace waya. Hamud ya yi saurin fusge wayar tare da kashewa. Ammi ko sai a lokacin ta cire hannuwanta daga bakinta tana rauka salati. Mahaifin Hamud ko cewa yake, amma wannan yarinya an yi tsinanniya. Dama haka take? Abba, wallahi ta wuce haka. Ta ya zan iya zama da irin wannan matar? Ina, ba za ka taɓa iya zama da ita ba. Sakinta kawai za ka yi, don wannan za ta iya haɗa wani masifar da za a tashi duniya. Kai! A amala. Zai sake ta ba yanzu ba. Ta inda aka hawa ita nan ake sauka. Za mu bi ne da ita a haka. A ranar auren yarinyar nan zai sake ta, don wallahi har yanzu kaina bai daina juya min ba. Kai! Wai Ammi, ki bari kawai yanzu na datse igiyan nan na huta. A'a, ba yanzu za ka sake ta ba. Ko a fuska bana so a nuna mata mun san me ta yi. A tafa an fasa auren mama.
Kaga mugunta fa a wajen yarinyar nan. Me riba idan aka fasa auren nan? To Ammi, banda hakan ya faru ko me za a yi ba za ki taɓa yadda cewar haka take ba. Yarinyar nan fa ta bani mamaki. Ammi, a yanzu zan iya auren Bintin? Kin san da aka yi na ta je ta yi auren da ta yi. Wallahi Bintu ba kuɗin abin duniya ya sa ta guje ni ba. A'a fa, ba za ka aure ta ba. Idan tana son ka tun farko wallahi ba za ta yi tunanin auren wani kafin kai ba. A nan fa shirin mutuwa kake yi a kanta, amma ka yarinyar nan ta mursa wa idan ta tuka ta je ta yi aurenta. A'a fa Asiya, yarinyar nan ta cancanci Hamud ya aure ta. Insha Allah zan shige masa gaba wajen neman aurenta. A rana ɗaya za a ɗaura aurensa da mama. A ranar kuma za a saki wannan shiɗaniyar. Bintu. Ban taɓa tunanin zan ƙara ta kaina irin wannan farin cikin ba, sai da na kira Hamud ya zo ya jaddada min irin ƙaunar da yake min. Canjin kawai da na gani a tare da shi ya saka ni ji kamar na kifa kaina a ƙasa ne sujada. A ranar da na kira shi ya zo, na kira shi ne da zaman na ce wa Amatu gargaɗi akan ta fita a harkata kar ta sake min message a wayata. Sai dai duk ban iya magana Amatu ba. Illa hawaye da ni ta zubarwa da duk ban shiryawa haka ba. Hamud ko tamkar yadda na san shi a baya idan ya ganni a damuwa yake rikicewa, haka ya rikice ya haurar rashi na. Akan ba sai na ce komai ba, duk abin da ya faru da mu kaddara ce. Allah ya kadarta ba shi zan fara aura ba. Alhaji Haya shi zan fara aura. Allah ya kadarta ba ni zai aura ba. Ahmad ita zai fara aura. Na sani kaddar mu ba a hannun mu take ba. Bai taɓa tunanin dan shi na je ne auren da ne ba. Na sani wannan 100,000 da na fara bashi, da bai san ni na bashi ba, ya sa ya tabbatar da irin ƙaunar da nake masa. Na yi haƙuri bai san akan sa na je ne auren da ne ba. Da bai auri Amatu ƙawata ta ɗauka mutuniyar kirki ba ce. Tun da ya fara magana ban katse shi ba, sai da na ji ya fara min magana Amatu. Da na ɗauka so yake ya kushe ta dan na ji daɗi. Na ce masa ya ban min magana ta bana so. Hamud bai haƙura ba ya faɗa min duk halin da yake ciki da ya auri Amatu. Daga inda ya aure ta zuwa zamantakewar su, ba abin da ya ɓoye min. Ya haɗa da rantse min da har gobe ba ƙaunar ta yake ba. Daga baya ya yi nadamar yanke hukunci a cikin fushi. Da a ce ya saurare ni a baya, da ƙila duk haka bai faru ba. Da duk ƙaryar da ta haɗa ya gano ta, duk ya kwashe ya faɗa min. A ƙarshe ya faɗa min aikin da ya samu har albashin da ake biyan sa da gidan da aka bashi da mota. A wannan gaba sai rufe fuskata ne saboda kukan farin cikin da ya ƙwace min. Har ga Allah na yi gaggawa, ban bawa Allah zaɓi ba. Yau da ce na yi haƙuri da tare za mu yi kuɗin nan, amma duk da bai aure nan ba, na ji daɗi da Hamud ya samu kuɗi da rufin asiri ta hanyar halal. Sai Hamud ya hauce min, insha Allah a yanzu ba zai bari na suɓuce masa ba, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Yana so ya saki Amatu, mahaifiyarsa ta hana shi. Ita a dole girkin Ahmadu take gani, bata san ma kira bace ba. Tambaya na jefa masa akan yanzu fa duk iyayensa sun tsane ni ko? Inda ya saka min murmushi akan zai wanke na a idansu, kan na damu. Na sani dole zai dan fuskanci ƙalubale daga wajensa a kaina. Tunda ba kowa ya san gaskiya abin da ya faru ba, sai ni kaɗai. Idan ba Allah ne ya kawo silar tunan asirin Amatu a idansu ba, dole ya dan sha wahala wajen wanke na a wajensu. Na san iyaye ba su da mantuwa, balle uwa. Ya ƙara bani labarin wahalar da ya sha a lokacin da na canja ra'ayi a kansa, da yadda Ammi ta shiga tashin hankali saboda yadda yake zama ya ci kukansa ya gode wa Allah. Ya ƙara da ƙaddara ta riga fata, da kin faɗa min Binta a lokacin da ƙila ta hakan bai faru da mu ba. A idan duniya wulaƙanci ma kika ringa min. Ba kowa zai da ni kika je kika yi wannan auren ba. Kuskuren da nake nan Hamud, har yanzu nadama nake yi. Nace cikin kukan tashin hankalin da ya rufe ni. Na tsana da nake tunanin iyayensa za su mu. Rarrashin Hamud ya ci gaba da yi yana, wannan rayuwar da muka ci burin yin sa tare. Insha Allah za mu samu cika wannan burin namu. Zan haifa masa nazara tandir. Na ringa taya shi da addu'a ya samu ya shawo kan Ami. Dan mahaifinsa bai ɗauki zafi kamar ita ba. Murmushin yaƙi na saki, dan da ƙarfi Hamud so yake tuna min da da. Dan damkar a baya tsokana ta kawai yake da sunan Mumin Nadra. Gani nake yana ta min wasa ne dan kawai ya kwantar min da hankali. Inda na ce masa ta ina ma zan iya auren sa yana auren Amatu. Wani irin zama zan yi da wacce take ƙawata a da? A yanzu kuma mu zo mu zauna zaman kishi da ita. Ce min yi na kwantar da hankali na, sakin ta zai yi. Ammi yake so ya shawo kanta ta san wace ce Amatu. Ni dai ban ƙara magana ba, da ni ba zan ce ya sake ta ko kai ya sake ta ba. Amma idan Allah ya yi ni matarsa ce, ba abin da zai hana ni aurensa. Da kira mu da ya bar ƙofar gidanmu ranar, ni ko bacci bai ga ido na ba, haka na ringa juyi da tunanin ina ma Allah ya bani dama a karo na biyu na samu na aure Hamud. Duk halin da na shiga da tunanin da nake na zaɓa wa kaina abu, ban taɓa kaiwa Allah buƙatata da kuka na ba. Duk abin da zuciyata take tsami yin shi kawai nake yi. A yanzu dole na fara kaiwa Allah buƙatuna da kukana, ko dan na gaske a lamarina. Akan ido na ƙarfe 3 ta yi, inda na tashi na shiga ban ɗaki na ɗaura alwala na zo na tada sallah. Raka'a 4 kawai ne.
inda na hau istighfari da salatin Annabi. Sai da na samu awa guda cir akan sallaya ina addu'a neman yafiyar Allah da auren ma Alhaji Yahaya da ni. Na roki Allah ya cika min burina, Hamud ya zama miji a gare ni. Ya sako da fushin da mahaifiyarsa ta yi da ni, ta bari Hamud ya aure ni. Duk wani abu da na saka a gaban alheri Allah ya tabbatar min da shi, na sharri kuma Allah ya kawo min da shi. Wallahi sai na ji wani irin nutsuwa a zuciyata da ban taɓa jin irinsa ba. Iya fa sallar farilla nake yi, sai nafilar da ake yi kafin a yi sallar asuba da kuma shafa'i da wutiri. Ban taɓa wani sallah na neman biyan buƙata ba sai a yau. Inda nake jin zuciyata saka yau tamkar ban da wata damuwa, ya saka na sha alwashin insha Allah. Ko ba kullum ba zan na tashi da daddare ina kaiwa Allah kukana da bukatuna. Ko da ne sallah asuba na koma bacci, kiran Hamud ne ya tashe ni daga bacci. Ina ɗauka ya ce min, "Ummun Nadara, kiran ki ne na ji muryarki kafin na je aiki." Abu kamar wasa sai gashi tamkar sababbin masoya, haka muka koma da Hamud. Ranar masu da mama ta gane a cikin farin ciki nake. Dan ban tsaya jiran antin da ta dawo daga kasuwar da ta tafi ba, ne aikin gida gaba ɗaya. Har sai Yusuf sai da suka gane a cikin farin ciki nake, dan sai tsokana ta suke yi. Abinci ma sai na ji na kasa ci, dan a ƙoshe nake ji na. Na biyo Hamud zai saka na ji tamkar babu tamkar ni a doron duniya, dan ba zan iya lissafa sau nawa ya kira ni a video call ba. Ganin sa cikin suit a katon office ya saka na ƙara jin wani azabar farin ciki na ratsa ni. Ban taɓa kawo Hamud zai kai wannan matsayin ba, a hauka na wannan aikin kanikancin kawai zai ci gaba dai. Daga lokacin Hamud ya hau zuwa waje na hira. Ko da baba ya tambaye ni waye yake zuwa wajena, ban ɓoye masa ba, na ce masa Hamud ne. Addu'a kawai yi mana akan Allah ya sa dawowar tasa alheri ne. Mama addu'a ta yi mana, antin dama ba a barta a baya ba wajen nuna jin daɗinta da dawowar da Hamud ya yi. Inda na ga tana taya ni farin ciki ya saka na ji tausayin ta ya kama ni. Dan ƙarfi da yaji baba ya rantse ba za ta koma wasu gida da shi ma baya fashin zuwa gidanmu da 'ya'yan antin da ba. A yanda da ji labari dan kuɗin da ya rage amaryar ta sashi a gaba sun cinye ta kuma gudu. Sai da ta tafi ta bar shi ya dawo hayyacinsa yake sintirin zuwa gidan roƙon antin da ta yafe masa ta dawo ɗakinta. Har da zai nemi kuɗi na ya biya ni a hankali. Mama kanta ba so take antin da ta koma masa ba. Dawo sai sa antin da shiga damuwa dan so kawai take ta koma. Ta fake da dan 'ya'yan da take so ta koma. Amma ni na san tana ƙaunar Sagiru dan hawaya suke da daddare. Tashin da ta ga ina yi da daddare saka ita ma ta fara tashin daren. Wani zubin na riga ta tashi ko ta riga ni. Da haka za mu zube akan sallaya muna addu'o'i. Ni nawa yanzu na Allah ya tabbatar da aurena da Hamud ne, dan na san yana ƙaunata. Ita kuma na Allah ya saka sababu su sako su amince da Sagiru. Dan a yanzu ma Mustapha headmaster ya san so take ta kore shi. Idan ta ɗan yi masa rashin mutunci sai ya fushin kwanaki bai waiwayo ta ba. Da kansa ya ƙara dawowa aka ɗaga sa ranar. Akan iska ta kwashe kwanan gidan da yake so ta zauna, sai ya ƙara samun kuɗin rufin. Amma da tun an ɗaura auren. A yau da yamma ina tsintar wake, antin tana wankin kayanta. Mama na ɗaki tana yankan farce. Hamudu ya kira ni a waya. Ake ruba hannuna ne na tashi na shige cikin ɗaki. Na ɗaga wayar don yau gaba ɗaya ba mu yi waya ba. Ta chatin kawai na ga message ɗinsa. Ina ɗaga wayar ya kira sunana da Bintu, albishirinki. Murmushi na saki kamar yana gabana inda na ce, Ami ta yadda ka aure ni? Wannan shine kawai albishirin da zai saka ka yi irin wannan murna. Ihu ya saka yana na canka daidai. Daga wajen aiki zai biyo ta gidan mai bani labarin yadda aka yi. A yanzu haka ma Juma'a mahaifinsa zai zo gidanmu nema masa aure na. Za a haɗa da na mami ƙanwarsa da yake bani labari. Ba zan iya fasanta halin da na tsinci kaina ba. Na san dai hamdala kawai nake a zuciyata. Har ya kashe wayarsa na koma gefen gado na zauna ina mamakin yadda abubuwa suke warware min tare da tafiya min cikin sauƙi. Hakika duk wanda ya miƙa wa Allah lamarinsa komai zai zo masa cikin sauƙi da salama. Idan ba ƙarfin addu'a ba, ban taɓa kawo Ami da kullum Hamdu yake cewa na taya shi da addu'a ta sako za ta sako da wuri haka ba. Ban tsaya jin kunya ko nauyin baki ba, na fita na samu mama na faɗa mata. Mama ko ta nuna jin daɗin ta sosai tare da addu'a Allah ya tabbatar da alheri a tsakanina da shi. Kamar a mafarki, iyayen Hamdu suka zo suka ƙara neman aure na a karo na biyu. Mahaifina ya ba su haƙurin abin da ya faru a baya. Suka ba da sadaki tare da yanke lokacin da suke so a zuwa ɗaura auren. Ni ya suka tafi gani nake yi kamar mafarki nake yi. Antin da hadda hawayenta tana faɗa min yawan kuɗin da Hamud ya bayar a kawo a matsayin kuɗin aure da sadaki. Wai kuma sai na kasa ɗaga wayar Hamud a ranar. Ko da ya zo akan dole na fita, dan tsinta kaina ne da jin nauyi da kunyarsa. Ina fita a karo na farko, Hamud ya jawo ni ya rungume ni gam a kirjinsa, dan ko hannuna bai taɓa riƙewa ba. Idan ba lokacin da na yi haukan juya masa baya ya riƙo hannuna ba. Bintu, ni kaɗai na san farin cikin da nake ciki, har yanzu gani nake tamkar mafarki nake yi. Fuske jikina ne daga nasa saboda rawar da jikina yake yi da faɗuwar da gabana yake yi. Ta ƙarfi na zama kurma, a ranar ban iya magana ba, shi kaɗai hirarsa ya tafi. A ranar kamar rayu daren nan ina godiya ga Allah. Washe gari kuwa na dafa shinkafa da wake kwano 2 na rabawa almajirai. Daga ranar na fara shirya kaina a ɓoye Dan gyara nake so na yi, Hamud ya ji ni tamkar budurwa. Sai yanzu nake jin ciwon da ba shi ya fara sani na ya mace ba. Da taimakon social media na samu contact ɗin masu magungunan gyara da gyaran jiki. Har lokacin na kasa taɓa kuɗin Alhaji Haya. Ban san me ya saka ni ji bana ƙaunar kuɗin ba. Hamud tamkar mai kuɗi sosai don alert masu nauyin gaske yake tura mu. Da su na dinga rage abubuwan da ba za a rasa ba. Dan ya min bidiyon gidan da kamfani suka bashi. Wallahi babu abin da babu a gida. Babu ce kawai babu. Gidan ya haɗu over. Da kaɗan gidan Alhaji Yahaya zai fi shi haɗuwa. Da kansa ya ƙara faɗa wasu ba sai an siya min komai ba. Amma har ga Allah ina so ko yaya ne ni ma na je da wani abu. Ana sauran sati 3 aure na da Hamud aka kawo min lefan da ban taɓa sa rai da Hamud zai yi min ba. Har cewa ni na yafi lefa. Amma sai gashi muka auren saurayi da budurwa. Haka aka ciko akwatin tana biyar da kit da kaya. Sai na rasa ma me zan ce. Ƙawayenmu da suka koma jikin Amda a lokacin sai gashi gulmi ya sa suna ta kira na. Wai sun ji labari a gari zan auri Hamud. Sun kira su yi min Allah ya sanya alheri. Allah ya yi miji ɗaya za mu aura da Amatu. Dubban su ne ɗaya bayan ɗaya ne blocking ɗinsu. Dan na san dukkan su munafukai ne. A yanzu haka ƙila Ahmad na da labarin auren. Tunda har suka samu labari. A inda Amadu ya faɗa min dai bai faɗa mata komai ba har yanzu. A yau ina shiri dan na shiga kasuwa na ji sallama da murya wacce idan ba mafarki nake yi ba. Ko kunne na ne bai ji daidai ba, Titi ce. Niƙabin da nake ƙoƙarin ɗaurawa a fuskata na ajiye. Cikin ɗan mamaki na fito daga ɗakin. Ido na kuwa ya faɗa kan Titi. Da sai daga bana ya faɗi da na ga yadda ta dawo. Amatu. Ya take jin zuciyarta da fasa auren mami da aka yi. Ko kaɗan bata san abin zai zo da sauƙi haka ba. Dan ta ga yadda Ami ke ɗaukin bikin. So sai take jin tamkar ta taka rawa saboda murna. A yanzu Abdul zai san yadda ta ji a lokacin da ya fasa aurenta. Sai ta ji kamar ta kira shi mata masa Allah ya ƙara. A ranar saboda farin ciki fes ta yi baccinta. Tunanin Hamud bai hana ta bacci kamar yadda tunaninsa ke hana ta bacci ba. Har makara ta yi wajen tashi. Dole a yanzu ta jawo mami jikinta, ta rinƙa rarrashinta don ta san dole tana cikin damuwa da tashin hankali. Duk da ta faɗa mata cewa bata faɗa musu gaskiya ba, ta nuna musu ƙawarta ce ta faɗa mata halin Abdul ɗin. Sai ta ji tana tsoron wani abu ya faru ta ce ita ta faɗa mata kar ta auri Abdul ɗin. Wayar mamin ta kira inda ta mata miss call har uku bata ɗauka ba. Haka kawai sai ta ji fargaba ya rufe ta. Karfa mami tambayi Abdul ta je ta yi musanta. Gila ya je gidan sa mun ɗin mami ta faɗa masa abin da ta ji a kansa. Abin da wanda ba shi da gaskiya jiki na rawa ta ƙara kiran mami a waya. Ganin bata ɗauka bai saka ta bi ta ta WhatsApp. Sai ta ga kamar ta yi blocking ɗinta don babu hoto akan DP ɗinta. Gaban ta wani irin faɗuwa yi ta wuce tunanin ko dai mami ta gane shara ta kullawa Abdul ne don kar ta aure shi. Lamba Ami ta lalubo ta hau kiranta a waya. Don idan har Amman bata ɗauka ba to tabbas mami ta tona mata asiri. Da kuwa bata san inda za ta saka kanta ba. A inda Ami ke ƙaunarta ba za ta so asirin ta ya tona ba. Dan arzikin da take ci da tana Hamud ya sake ta. Ita ma bata ɗauka ba sai a kira na biyu. Cikin ɗan rawar baki ta yi sallama tare da gaida Ami. Inda Ami ta amsa gaisuwa kamar yadda ta saba, tare da tambayar ta lafiyarta da Hamud. Sai a lokacin ta ɗan ji nutsuwa a ranta, inda ta amsa da komai kalau ta ƙara da Ami, na kira layin mami ne bata ɗauka ba, ko ba ta kusa ne? Tana kusa sarai. Wai ce ina ga ba za ta iya ɗauka ba. Wai fa yarinyar nan dagewa ta ba za ta auri yaron nan da ya kawo mata lefen nan ba. Haka kawai sai da aka gama taro aka kawo lefe aka sa rana, wai ta zo ta sami mu jiya wai ta fasa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban gane ta fasa ba. Me ya faru da za ta fasa auren? Jiya fa aka kawo lefe. To ta ce wai ƙawarta ce ta faɗa mata wai ɗan iska ne Abdul ɗin, wai yana bin mata da shaye-shaye. Shine wai ta fasa aurensa. Subhanallahi. Kai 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 kai. Wani irin magana ne wannan Ammi? Ba an yi bincike a kansa ba? An yi mana. Yaro ɗan babban gida, Islamiyya da nake zuwa fa ta iyayensa ce. Ta yaya ƙawarta nan za ta ce mata ɗan iska ne mami ta yadda don ba ta da hankali. Tun jiya take kuka ba za ta aure shi ba. Mun yadda za mu maida masa kayansa. Amma mun rantse sai ta faɗa mana tsinanniyar ƙawar da ta ce mata Abdul ɗan iska ne. Don wannan ƙawar ta ba ƙaunar ta take yi ba. Tunda har ta zo ta faɗa mata maganar da ba haka ba don a fasa auren. Shi kansa Abdul ɗin mun kira shi an faɗa masa. Ya ce sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ya ce sai ya yi shari'a da ƙawartar da ta iya faɗa mana ko wace ce ita. Amma idan ta ji bugu a wajen yayinta ai dole ta faɗa mana wace ce wannan 'yar wutar da ba ta son ta yi aure. Ta zo ta haɗa mata wannan sharin da har take so ta fasa auren. Wai su wucewa daga hannun Amatu saboda rawar da jikinta ya ɗauka. Salati kawai take a zuciyarta tana haɗa gumi. Hello hello da ta ji Amina yi ya saka ta dakatar da wayar. Kamar an jona mata shokin tace cikin rawar murya. Ami, ina zuwa, bari na ƙara kiranki, ana buga min gida ne. Daga haka ta kashe wayar tare da yin banɗaki da gudu saboda juya mata da cikin ta yi. Na shiga uku na lalace kawai take ta nanatawa. Dan idan bata yi wasa ba kam asirinta ya gama tonuwa. A garin ta rama abin da Abdul ya mata za ta jawo kanta mutuwa aure.
Dan idan aka matsa wa maman za ta iya tona mata asiri ta ce ita ce ta faɗa mata. Daga nan kila a gano Abdul ɗin ne wanda ya so auren ta ya fasa, Hamud ya aure ta. Abin da a yanzu ya ɗore mata kai, shin Hamud ɗin bai taɓa ganin Abdul ɗin ba ne kenan? Dan ta san sun san juna. Idan har Ami ta gane ita ce ta zuga mami, dole ta tsane ta, dan tana jin yadda Ami ke magana cikin bacin rai. Idan kuma mami ta tona mata asiri ta san Ami sai ta tsane ta. Dan naka sai naka. Dole ta ce ba ta so mami ta yi aure ne shi ya saka ta faɗa haka. A yanzu dai Hamud yake jiran kiris daga wajen ta ya sake ta. Har lokacin jikinta rawa yake, tana fitowa daga ban ɗaki ta ɗauko wayarta. Ta ƙara kiran mami a waya. So take ta roƙi mami akan kar ta tona mata asiri daren tsidu wuya. Idan har sun matsa sai ta faɗa musu wace ce ƙawarta ta. Gwara kawai ta roƙi mama akan ta ce za ta aure Abdul ɗin. A garin ta na auren Abdul ba za ta jawo kanta masifa ba. Sai dai miss call kusan 10 mami ba ta ɗaga ba. Ba kuma ta san ta ƙara kiran Amin ta zargi wani abu. Tunda bata saba neman mami haka ido rufe ba. Safa da Marwa kawai take yi tana tunanin ta yadda za ta kullo bala'in da ta ɗauko wa kanta. Dan a yanzu ji take kamar zuciyarta ta faɗo saboda fargaba kar Ami ta tona mata asiri. Idan ta tsaya sanya dole idan aka matsa wa mami ta faɗi gaskiya. Balle Hamud da mami ke bata labarin yadda yake dokin bikin da shi ma. Zai iya dukan mami har sai azaba ya saka ta ce ita ce. Da wannan tunanin ta koma ɗakinta da gudu, ta saka hijabinta ta ɗauki mukulli ta yi waje. Ammi. A ranar kasa bacci ta yi saboda tunanin halin Amatu. Dan banda mami ta kira ta a waya, ta ji yadda take zuga mama. Da ba za ta taɓa yadda za ta aikata haka ba. Abin da yanzu ya kasa daina bata mamaki bai wuce ribar mai Amatu za ta samu idan har ta zama silar fasa auren mamin ba. Idan ba mugunta da ƙeta ba, ta za ta so hana auren mamin da mafarki da burinta kenan a rayuwa? Ta ga mami ta yi aure. Bayan samun aikin Hamud babu abin da ya ƙara faranta mata kamar auren mamin da za su yi. Sai ga wai Amatu da take so take fifita ta akan komai saboda halaccin da take tunanin ta yi wa Hamud na aurensa ba tare da yana da kuɗi ba. Ita ce kan gaba wajen rusa auren mami. Ƙarya kawai da ta iya fesawa akan kuɗin Bintin da ta riƙe ya matuƙar girgiza ta. Haddi mahaifin Hamud ya yi magana akan sai Hamud ya aure Bintu. Bata ji tana ƙaunar ya aure ta ba. Kawai dai za ta haƙura ne kar ta shiga haƙƙin Hamud da yawa, tunda har yana son Bintu. Yana mata biyayya iyayensa. Ba za ta so kuma ta takura shi ta hana shi abin da yake so ba. Wacce take tunanin da ƙwarai ce da take so ta hana Hamud auren Bintun ma, fuska biyu gare ta. Wace gari da hira Amatu suka tashi, inda mami ta ci kukanta ta gode wa Allah. Tana yanzu ba don ta yi gaggawa ba da Amatu ta cuce ta. Ita kamar take jin zuciyarta kiran Amatun za ta yi mata tas. Ami kuwa ta ce mata kar ta sake. Ai kamar yadda ta faɗa jiya kar a nuna wa Amatun komai. Sai Amatu ta tona wa kanta asiri da kanta. Dan so da ke ta mata kyakkyawan kamu. Dan da a ce ta biyo baban sa Hamud din, da tuna Hamud ya sake ta jiya. Dan burin Hamud kenan ya saki Amatun kawai ya huta. Sai dai ba za ta so a saki Amatun ba tare da Amatun ta san sun san abin da ta aikata ba. Da a ce iya hana auren mamin ta so ta yi, za ta iya cewa Hamud ya yi haƙuri don aure dai ba zai fasu ba. Abdul na bala'in san mami. Dan jiya sai kira yake ta yi sai da Hamud ya ce ya kwantar da hankalinsa ba wani matsala ba ne ba. Amma ƙaryar da Amatun take da shi da iya makirci ne ya saka za ta goyi bayan Hamud ya sake ta. Dan san ba ta da ɗabi'a mai kyau da za a iya haƙurin zama da ita. Ko dan mahaifiyar ta Hajiya Amina da ke da kirki za ta so Hamud ya yi haƙurin. Amma ina Amatu ta wuce duk inda take tunaninta. Kafin Hamud ya tafi jiya, ta ce masa kai ya sake ko a fuska ya nuna wa Ahmad wani abu. Sannan ya daure ya dinga zuwa gidan yana kwana, saboda ba ta so ta zargi wani abu. Hamud ko kamar yayi kuka, don ko kallon fuskar Ahmad baya so ya ƙara yi. Akan dole zai wa Amin biyayya, saboda haƙura da ta yi aure Bintin. Duk da har lokacin ba ta ce eh ko a'a ba da babansa yi magana. Ya san shirin na nufin ta amince. Suna kan maganar da mami ne yadda Amatun ta iya haɗa wannan shirin, kiran Amatu ya shigo wayan mama. Da ta ja bugun ƙirjinta sai da ya canza saboda tsana Amatun da take ji. Yau ban da Amin ta hana ta kam, da wallahi har dukan Amatun za ta iya yi. A yanzu idan har tsautsayi ya saka ta ɗauki wayar, ba za ta iya ci gaba da pretending ba. Dole sai Amatu ta gane cewa haushinta take ji. Amin ce mata take ta ɗauki wayar, amma far ta ƙi. Dan ba za ta iya ɗaukar wayar ba ta zage ta ba. A ƙarshe ma sai buɗe WhatsApp ɗin da ta yi, ta danna ma Amatun blocking. Ammi ko ita ma sai da ta danne zuciyarta ita ma ta ɗauki wayar Amatun. Bayan ta sa mami ta sa mata kiran a hands free. Ita kanta bata sanya akai ta shirya magana da ta mata da suka ji Amatun ta kasa magana ba. Ko da ta ce tana zuwa ta kashe wayar, mami cewa ta yi na gode Anni. Ani na san cikinta ya ɗori ruwa yanzu. Alhamdulillah, ta huɗun tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 27. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.